Gwamnan jihar Zamfara, wanda mai ba gwamna shawara akan al'amuran siyasa Ibrahim Ma'aji ya wakilta, ya jagoranci jami'an hukumar Hisba wajen lalata giya tare da alkawarin bada dukkanin goyon baya da haɗin kai wajen ɗaukaka shari'ar Musulunci a wannan jiha. Sai ya jinjinawa jami'an hukumar Hisba a ƙoƙarin da suke yi na yaƙi da ayyukan baɗala a faɗin jihar Zamfara.
Wannan Hisba da aka kafa ta, mun ga amfaninta, mun ga aikinta, mun ga irin ƙoƙarin take yi, domin kashi 99 na miyagun ayyukan da ake cikin jihar Zamfara sun ragu a sanadiyar kafa wannan hukuma ta Hisba Commission.
Allahu Akbar.
Saboda haka nan mai girma gwamna ya ba da dama sosai, wato ba wani katsalandan da mai girma gwamna ke ma hukumar Hisba. Duk ayyukan da ya bata, ya bata dama cewa ta je ta aiwatar da ayyukanta. Cikin ayyukan da take aiwatarwa akwai kama wannan kaba'ira ta shan giya.
Shugaban hukumar Hisba na jiha, Malam Ashabu Badamasi Zauma, ya ce jami'ansa sun kama kwalayen giya kimanin katon 30 a wurare daban-daban da ke cikin garin Gusau, babban birnin jiha.
Yanzu za mu ci gaba da wannan aiki na hwashe giya da ƙone ta da rosa ta da babbaka ta da dai duk wani abu da ya kamata.
Malam Ashabu Badamasi Zauma haka ma ya bayyana cewa hukumar Hisba ta ƙara tamke ɗamara wajen yaƙi da masu ayyukan baɗala a faɗin jihar nan don ƙarfafawa shari'ar Musulunci. Zara'u Musa, labarun NTA.